Mutu sai ka ji an ce Allah ya sa ta riga mu gidan gaskiya ko ya riga mu gidan gaskiya. Wani abu da zan gaya muku, baiwa Allah yanzu a rufe ta a wannan guri, tana kallon mu yanzu a nan gurin. Ruhin ta yana nan a tsakaninmu. Da zaran za mu taka mu bar nan gurin, za a mai da ruhin jikinta. Duk ɗan adam haka yake. In ya mutu yana nan tare da mu, ruhinsa yana tare da mu a cikinmu. Tana kallon mu yanzu haka, mu ne ba za mu ganta ba. Takun da muke tana ji. A cikin ramin za ka yi ƙoƙari ka yunƙuro, amma sai ka ji wani abu ya danne ka. Wannan guri yana da ƙofa guda uku. Ƙofar farko ita ce da za ka shiga, akwai dama akwai hagu. Mu kwana da sanin wannan. Ka taɓa tambayar kanka wannan guri ya zai kasance a ran da abin zai zo ya same kai karan kanka idan za a kwanta a wannan guri? Ba fa za mu tabbata ba. Ka rasa babanka, ka rasa kakanka, ka rasa matarka, ka rasa 'ya'yanka, ka rasa 'yan uwanka. Amma yawan ayyukanmu na sharri sun yi yawa. Mun riga mun gafala, mun shagala da duniya, ba ma duba wannan makomar. Wani ma daga nan ya tafi ya manta. A makabarta sai ka je na cewa ciro mun account. A makabarta sai ka je na cewa ya kazan nan, baya tunanin wannan gurin da zai zo ya kwanta. Mu je mu gyara ayyukanmu. Ka shagala da kanka. Lokaci ne na shagala da kai. Lokaci da ya kamata mu gudu da imani. Kullum muna gaya muku cewa duniyar nan ta ƙare, ta ƙare ne, wallahi ta ƙare, ta ƙare. Ba wani wanda zai tabbata a wannan duniya da kuke gani. Wayannan bayan Allah da muke ta kasu, da mun zo nan tare da su, sun ji me muka ce, yau kuma suna kwance a wannan gurin. Yau mu kenan luwaɗi, maɗigo, cututtuka kala-kala gashi nan, ba abin da ba ma yi. Saboda haka ba gwamnati ba ne, a'a, mu ne, mu ne gwamnatin. Halayenmu ne. Allah ya jarabce mu da halin da muka tsinci kanmu a yau. Saboda haka mu je mu gyara. Kowa ya je cikin ɗakinsa ya kwanta ya tuna da cewa wata rana zai dawo wannan gurin ya zo ya kwanta. Wannan la shakka sai an yi haka, ko baka ce insha Allahu ba. Mutuwan nan dole ce. Amma muna tafiya ta al'ashwa, tafiyar makauniyar taguwa, ba ma sanin inda muke ɗora ƙafofinmu. Tunaninka kullum a kaina, tunanina kullum a kanka, na babu gaira babu dalili. Lokaci na gudu da imani, wannan ita ce kalmar da nake so mu riƙe. Mu je mu gudu da imaninmu. Kowa ya je ya ƙoƙari ya gudu da imaninsa. Mu shagala da kanmu, wannan gurin gaskiya ne. Kuma kowa yana nan tafe, zai zo wannan guri, zai kuma zo ya kwanta a wannan guri. Amma ka tambayi kanka, idan yanzu kai ne aka kawo wannan gurin ko ni, to ya makomar take a cikin wannan gurin da kake a kwance? Ka je ka gyara tsakaninka da Ubangiji. Amma tunanin ɗan adam da kawo wani tunani bai taso ba. Ya ƴan uwa musulmi, wallahi mu je mu gyara ayyukanmu. Lokaci na gudu da imani, ina ƙara jaddada mana mu ƙoƙari mu gudu da imaninmu. Mu ƙoƙari mu gudu da imaninmu, duniya ta ƙare, ta riga ta ƙare. Ba wani abu da za mu sake nema a cikinta da ya wuce wannan lokacin. Lokaci ya riga ya wuce. Yau hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Ga masana suna magana wala Allah za ta kai shekara 100 nan gaba ko shekara 130. Za a shafe komai, zai zama babu shi, duk za mu tashi a gaban Allah dukan mun nan. Kuma kowa ya san aikin da yake wanda ba daidai ba ne. Mu je mu gyara. Mu je mu gyara. Kowa ya san kansa kan abin da yake aikatawa. Mu je mu gyara ayyukanmu. Amma lokaci na gudu da imani, ina ƙara jaddada mana, duniya kuma ta ƙare. Ta ƙare. In ka shagala kana ganin wai ka samu wata dama ne, kana tadabburi a cikinta, ka ɓata kanka lokaci. Wannan shine gida na gaskiya. Gidan gaskiya kenan. In an mutu sai ka ji an ce ya tafi gidan gaskiya, nan ne kuma gidan gaskiya. Amma mun riga mun shagala da duniya, tunanin mu kawai za mu samu kuɗi kawai, bautar mu kawai a cikin dukiya take. Ba Allah a zakatan mu. Ko mu je mu bauta Allah, mu ɗaga hannu mu roƙe shi, mu ce kaza kaza kaza, amma ayyukan mu ba kyau, ba kyau. Ina ƙara jaddada mana lokaci da ya kamata mu gudu da imani. Mu daure mu gudu da imani, ka je ka wa kanka hisabi, ka gyara abin da ka san kana yi ba daidai ba wa kanka. Wannan guri ne za ka zo kwanta kai kadai, ba wani wanda zai biyo ka. In dukiya ka tara, tana can a gida ajiye. In gida ka bari, yana can a gida ajiye. Magada ne za su zo sai sun ga dama su abin nan. Akwai wani abu da ya ban tsoro, bai daɗe ba. Wani bawan Allah mun ji ana magana kan mahaifinsa na rarraba gado, dukiyar ubansa da ita aka nema aka tara dukiyar, za a biya gadon. Amma da na masa magana na ce babanka ne ba, sai ce ai shi ya kamata ya biya kansa bashin.
Shi ya kamata ya biya kansa, ba fa su ba fa, shi ya kamata ya biya kansa bashi, ba su ba. To sai ka shagaltar da kanka, ɓata lokacinka akan wasu mutane akan wani dalili, bayan kana da makoma. Me ya wace wa Annabi salati, me ya wace istighfari, me ya wace tuba? Lokaci ne na tuba, mu tuba, mu tuba wa Ubangiji. Amma lokaci ne kamar yadda na gaya muku na gudu da imani, mu daure mu gudu da imaninmu. Kowa ya je ya gyara aikinsa da ya san yana yi ba daidai ba. Kar ka damu da ni. Sannan kamar yadda na saba a ƙarshen magana ta, a cikin kuna duk wanda ya san ni, wanda kuma ya san na saba masa, to ina son ya yafe min kafin wannan ranar ta zo. Ina neman ya yafe min. Ko da yana kallo na da wani aibin da ba daidai ba, to ina roƙon shi dan girman Allah ya yafe min. Ni ina neman wannan yafiyar a wajen ku duka. Saboda ba abin mamaki ba ne mun tafi an jima kaɗan za ku dawo da ni. Wannan guri ne na ban tsoro. Wallahi akwai ban tsoro. Mu je mu gudu da imaninmu. Assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmi.